Kaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Hamza Kano, ba ni kiɗi, ba ni kiɗi.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ku tafa, ku tafa.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Sai Ƙaura, sai Ƙaura.
Ƙaura ya karɓi jiha.
APC.
Mun fita kunyar maƙiya.
Mun shaida kulli shi ka faɗi.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Mu kosa Baki na baya rubuwa.
Mun fita kunyar maƙiya.
Kun ci zaɓe saura na a ruwa.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Tawagar lema ba mai natsuwa.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Shi ma yanzu za a faɗi inda za su yi tambaya.
Masu neman aure na gaba domin su samu iso a wurin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, mai suna Nusaiba, muna roƙo a ba mu wannan iri domin mu haɗa wannan aure bisa ga sunnan manzo ta sallallahu alaihi wasallam. Kuma dama nan gidan Zoramawa na, kuma su adda kayansu, mun san tabbaci za a ba. Kuma na ga mai girma gwamna na batun su kan ba mare.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris, kuma Kauran Gwandu, da girma mataimakin gwamna jihar Kebbi, mai girma chairman na APC, mai girma deputy speaker, da 'yan majalisarmu da ke nan, da dattijanmu, da masu neman aure da suka halarci wannan buki, assalamu alaikum. A madadin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Comrade Nasiru Idris Kauran Gwandu, da iyalin shi, ni Muhammadu Usman an wakilta ni domin in ba da wannan hannu zuwa gare ku na aure domin sada zumuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A madadin iyalin Kauran Gwandu, na yadda kuma na amince. Allah ya sada halayensu.
Sai mai nema ta gaba, Nabila.
Wanda za su yi neman Nabila za su je a gaban mai girma shugaban jam'iyyar APC ta jihar Kebbi, Honorable Abubakar Muhammad Kana Zuru, wato Shatiman Manga.
Dokoki ta jiha, 'yan majalisar tarayya da jiha, manyan dattijai da ke wannan, malamai, 'yan siyasa, masu mukamai, kwamishinoni, wanda za a da su nan, malam jama'a, kowa da kowa, assalamu alaikum. Da a madadin uwayen Abubakar, ina son in neman mai aure a haɗa shi da Nabila Umar Idris akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ga sauran uwayen shi sun same mu suka ce ni zan zo in nema. Na ce to ga al'ada ba ta mu ta baka, sai dai ina aure mu zo, amma da ke gidan mai girma gwamna ne, Allah ya sa albarka, Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya, Allah ya ba su da yawa. Wa alaikum.
A'udhu billahi minash shaitan. Kauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi, da mataimakinsa, Excellency Senator Tafidan Argungu, Honorable Speaker da 'yan majalisa, kwamishinoni, member House of Reps wanda ke wakiltar Bagudo Suru, Dr. Tunga, su Sanka, su Abubakar, sauran abokai dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan wakilci da aka bani na mai girma gwamnan jihar Kebbi don a ba da dama na yarinya Nabila wadda aka nemi izinin aure, a madadin wannan gida mai albarka, mun aminta a sada wannan zumunci. Allah ya sa mishi albarka, Allah kuma ya sa musu albarka su duka. Allah shi kai mu ranar za a ɗarma aure, kuma Allah ya ba zuriya da ɗayawa. Assalamu alaikum.
Wato wannan basuwa da aka yi, farko za mu fara da Malam Umaru Sarkin Aski, wakilin limamin Maƙerar Gandu. Allah gafarta malam, sai ya mana addu'a.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta muna, ka gafarta ma uwayenmu da ubannanmu da malamanmu da kullum musulmi duka. Ya Allah, muna roƙonka ka kawo mana zama lafiya a ƙasashenmu da garuruwanmu da jihohinmu. Ya Allah, muna roƙonka shugabannin da ka zaɓa muna, Allah, muna roƙonka ka taimake su. Allah, ka kama musu. Wannan neman aure da aka yi tsakanin waɗannan ma'auratayya, Ubangiji Allah ka sa mishi albarka. Allah ka hore ma wajen miji da wajen mata. Waɗanda suka taimaka a cikin wannan al'amari, Allah ka saka ma kowa da alkhairi. Waɗanda suka zo daga wurare daban-daban na kusa da nesa, Ubangiji Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. Allah ka albarkaci taron mu, ka tara mu Darus Salam, ka sa mu gama lafiya, ka cika mu da imani. Iyayen mu suka gabace mu, Ubangiji Allah ka gafarta musu, Allah ka sa sun huta, Allah ka ba su aljanna firdausi. Mu kuma da an raye, Allah ka sa mu sun raye mu albarka. Allah ka taimake mu, ka ƙarfafa mu da zukatan mu, ka haɗa hankulan mu, ka ba mu zama lafiya. Wannan musiba da muka cinka tsakanin mu da makwabcin mu Nijar, Ubangiji Allah ka kare mu da ita. Allah ka sasanta tsakanin su, Allah ka sasanta tsakanin su, Allah ka nisanta mu ga wannan al'amari. Dukkan musibu da muka tsoro, Allah ka san su, Allah ka kare mana su, Allah ka ba mu ikon gyara halayen mu, ka taimake mu, Allah ka raba mu da su, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƴaƴan mu maza da mata, Allah ka albarkace su. Matasan mu maza da mata, Allah ka kawo musu ayyukan yi, Allah ka shirya mana su, Allah ka taimake mu baki ɗai. Allah ka ba mu alkhairin ka kowane iri, ka kare mu ga haɗura kowane iri. Allah ka tsare mu, ka tsare muna. Wannan shugaba da ka ba mu, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ka taimake shi da shi da mataimakansa duka. Ubangiji Allah ka ba shi mataimaka na gari. Allah ka kare mana shi a duk inda shike, Allah ka tsare mana shi. Allah mun miƙa shi gare ka, Allah kai ne wakilin mu gare shi. Ubangiji Allah ka tsare mana shi, ka mishi jagora, albarka Alqur'ani, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya arhamar rahimina, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.
فعال لما يريد، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Allah, bi barakatika wa rahmatika wa quddusika. Allah, da mun ka taro nan, Allah ka tara mu Darus Salam. Allah, waɗannan ma'aurata da an kawa baiko maza da mata, Allah ka hore ma kowane ɓangare. Mai gidan ga Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ka mai jagora. Allah ka yi mishi jagora. Allah ka yi mishi jagora. Allah, muƙamin ga da ka bashi, Allah kada ka bar shi da dabarar kansa. Allah ka kama hannunsa, ka yi masa sadada. Allah ka ba shi wuzara na ƙwarai masu taimakonsa ga aikatar da gaskiya. Allah ka sa shi wanye lahiya mu wanye lahiya mu duka. Allah ka zannar da jihar ga ta Kebbi lahiya. Ka zannar da maƙwabtanmu lahiya. Allah ka zannar da Najeriya gaba ɗaya lahiya. Allah ka ba mu dukkan alkhairanka, ka tunkuɗe mana dukkan sharri. Allah, rikitan ga da sun ka taso tsakaninmu da Nijar, Allah ka sawwaƙa su. Allah ka sawwaƙa su. Allah ka sawwaƙa su. Bijahi Allahumma anta Allahul malikul haqqul mubin. La ilaha illa anta tabaraka wa ta'ala ya zal jalali wal ikram. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أبدية دهرية ديمومية. اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Ya Allah, muna roƙonka dukkan abin da malamai suka roƙa baki ɗaya, Allah ka ansa muna. Allah ka ansa muna. Wannan zama namu, Allah ka sanya masa albarka. Yadda muka taru nan, Allah ka tara mu Darus Salam, Allah ka tara mu cikin Jannatul Firdaus. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu lahiya da zama lahiya da kuma gamawa lahiya. Ka kawo mana alhairi kowane iri, ka yaye mana sharri kowane iri. Abinda ka unhwanin mu duniyar mu da lahirar mu, Allah ka ba mu shi cikin sauƙi. Abinda ke cuta mana duniyar mu da lahirar mu, Allah ka kiyaye mu gare shi, ka mana kariya gare shi. Ya Allah, muna roƙonka ka ji ƙan magabatan mu da rahama, uwayenmu, ubanninmu, kakanninmu, kakannin kakanninmu, malamanmu, malaman malamanmu, Allah ya ƙara musu karamar barzahu. Mu da an raye, ka ba mu cikawa da imani, ka ba mu tashi da imani, ka yi mana sauƙin hitar rayuwa, ka kiyaye mu ga duhun kabari da azabobin da ke cikin kabari. Ya Allah, muna roƙonka, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Allah ka yi masa jagora, Allah ka yi masa jagora, Allah ka riƙe hannunsa, Allah ka kiyaye shi ga dukkan sharri, Allah ka ba shi nasara. Yadda waɗanda sun ka gabace shi suka zauna ga wannan kujerar suka yi lahiya, suka ƙare lahiya, suka sake yin wata tenuwa, Allah shi ma ka ƙaddari shi kammala wannan kuma shi koma yin wata. Allah kuma ka ƙaddari ta. To, ya Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, ka yi mana muwafaƙa ga dukkan al'amura baki ɗai. Mataimakan wannan gwamna mai girma, Allah su ma tabaraka wa ta'ala ka yi musu jagora. Da shi da jama'a ta duka, Allah ka kiyaye su ga dukkan sharri, Allah ka yi musu muwafaƙa baki ɗai. Allah ka ƙaddari su yi lahiya su ƙare lahiya. Alhurmar Ƙur'ani, alhurmar wanda an ka ba Ƙur'ani, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mai girma Shatiman Gwandu ya aiko da alhairi zuwa ga malamai, Allah tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alhairi. Sifika ya aiko da sadaka shi ma zuwa ga malamai, Allah ya saka masa da alhairi, Allah shi biya masa buƙatocinsu. Ya Allah, muna roƙonka, subhan, Zayyanu Sanka ya aiko da alhairi shi ma, Allah ya saka masa da alhairi, Allah shi yi jagora. Da kai da jama'arka duka, mai girma gwamna, Allah shi kare ku, Allah shi kare ku, Allah shi iya muku. Waɗannan amarmari da aka yi tambaya kuma, Allah shi gwada mana sanda ɓangaren mata cikin sauƙi, alhurmar Ƙur'ani. Bi hurmati rabbana. To, Bashar Basaura shi ma ya aiko da alhairi, Allah ya saka masa da alhairi, Allah ya biya masa buƙatotinsa baki ɗai. Ya Allah, muna roƙonka, subhanahu tabaraka wa ta'ala, waɗanda suka zo nesa da kusa, Allah ya mai da kowa gida lahiya. Allah ya mai da kowa gida lahiya. Matsalar da a cikin wannan ƙasa tamu, Allah ka yaye mana ita. Allah ka yaye mana tsanani, ka kawo mana sauƙi. Allah ka yaye mana tsanani, ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, muna roƙonka, subhanahu tabaraka wa ta'ala, matsalar mu da wannan ƙasa maƙwabciyarmu, Allah ka yaye mana waɗannan matsaloli. Ka ƙaddari a sasanta a samu zama lahiya. Allah ka ƙaddari a sasanta a samu zama lahiya, alhurmar Ƙur'ani. Bi hurmati rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بحرمة القرآن العظيم وبحرمة ما أرسلته رحمة للعالمين. بحرمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Da wannan kuma muka kawo ƙarshen wannan zama. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sanya alhairi, Allah shi maida kowa gidan shi lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Ranka daɗe, mu je waje.
Duk abin da aka yi, ai na yi muku don na yi jinyar babanku bai da lafiya.
Komi ka yi.
Eh?
Amma dai komi ko ne iri ka yi, abu ko ne ka yi.
To komi aka yi na yi.
Ka yi na ƙwarai, ka yi wani.
Nawa ne aka yi ma Tambaya da sadaki a wannan gidan?
Kuma garkuwa. Shi a gaskiya garkuwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, ba abun da za mu ce sai mu wa Allah godiya da ya nuna muna wannan rana. Muna cike da farin ciki bisa ga wannan abu da muka gani, ya nuna muna zaune lafiya da mutane, kuma ya nuna mutane suna tare da mu. Abun da nake roƙo a nan shine waɗannan ma'aurata da aka zo aka yi tambaya a kansu, Ubangiji Allah ya sa rayuwarmu za ta kai lokacin da za a ɗaura musu aure. A taƙaice kuma ina son in yi kira in roƙi Allah, duk wanda ya zo wannan lalura, Allah ya mai da shi gidan shi lafiya. Yadda aka taru nan kuma Allah ya sa a watse lafiya. Alhamdulillahi. Yara huɗu ne, da Samira, da Aisha, da Nusaiba, da Nabila. So wayannan duka 'ya'yanmu ne, kuma Allah ya kaddari sun haɗu da waɗanda mazajen da su ma suna son abinsu, kuma su suka daidaita kansu. To alhamdulillahi, wannan abu ya zama abin alfahari gare mu, mun gode ma Allah.
Ina godiya da Allah mai kowa mai komi, wanda yake cikin ikonsa da amincewarsa ya ba mu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma ya ba mu gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da kuma Allah ya ba mu waɗanga ɗiya masu tarbiyya, sun tashi gidan tarbiyya tun kakanninsu har sun ka zaho ga uwayensu. Muna roƙon Allah ya sa wanga abu ya zama alheri gare mu duka, gare su ma Allah ya ja musu arziki mai yawa mai albarka da su da mu su gaba ɗaya. Allah ya haɗa hankulansu. Assalamu alaikum.
Me za ka ce game da wannan tambaya da kuka yi ma 'ya'yanku a yau?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana dai Alhaji Aliyu Sambo Zaga, chairman na Bagudo Local Government. Sannan ni ne mahaifin Sanusi Aliyu Sambo Zaga. Muna godiya ƙwarai gaske da Allah ya nuna mana wannan rana, ranar farin ciki da muka zo neman ma yaranmu matan aure, kuma aka ba mu wayannan 'yan mata zuwa ga ɗiyanmu. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
To wane fata za ka yi?
Fatanmu, Ubangiji Allah maɗaukin sarkin sarauta, Allah ya tabbatar da wannan soyayyar da aka da tsakanin su, kuma nuna muna ranar ɗaurin aure ya zo, an yi ɗaurin auren nan lafiya, kuma ya kawo zuriya ɗayyiba. Allah ya sa wannan haɗin da aka yi ya zan alheri ga ɓangaren uwaye maza da uwaye mata. Kuma muna godiya ƙwarai ga mai girma gwamna da abokan shi bisa ga wannan karamcin da suka yi muna. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Rana ce ta farin ciki ga dukkan iyalan gidan Ɗan Galadima Haliru Umaru, saboda mun zo neman iri, neman arziki wannan gida babba, gidan His Excellency Governor Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Mun zo neman auren Samira, wadda aka ba ɗanmu, ƙaninmu, Injiniya Ahmed Abdullahi Umar, Ahmed Umar Faruk. So insha Allahu, duk lokacin da ka zo neman alheri kuma aka tabbatar maka an baka alheri, to kana cike da farin ciki. Kuma muna godiya, kuma insha Allahu za mu yi abin da Allah ya aza muna nauyi na kula da abin da sun ka ba mu. Mun gode ƙwarai.
To alhamdulillahi, wannan abin da aka yi abin zo ka gani ne kuma abin farin ciki. Ku da ke nan da kamar ɗarmin aure ne za a yi, kuma an zo tambaya aure ne. So wannan 'ya'ya muna musu fata alheri, Allah shi sa musu albarka, kuma Allah ya kai mu ranar zaɗin wannan aure lafiya. Kamar da gode.
Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda ni na wakilci ɗaya daga cikin angayen, ni ne an samai mata ta hannun Speaker na Kebbi State Ankwai, Right Honorable Ankwai, kuma aka ba mu. Muna godiya ga mai girma gwamna bisa ga wannan haɗin zumunci da ya yi. Kamar yadda faɗa muku can ɗazu, dama nan gidanmu ne, gidan Zoramawa na masu gidajen Zabarmawa, so ba mu da matsala da wannan insha Allah.
To ina fatan alheri da wannan zama da muka yi na baiko, kuma ina fatan alheri Ga mabiɗa maza da kuma wayanda aka nema matan duka, Allah ya sanya alheri, Allah ya musu albarka, Allah ya gwada mana lokacin da za mu dawo ɗaura aure insha Allah. Na gode.
Game da wannan ɗiya da kuka ba da a daidai wannan lokacin, me za ka ce mai?
To alhamdulillah, abin farin ciki ne a dukan iyaye su ga cewa 'ya'yan sun kai mijin aure kuma an ba da su wajen aure. Da haka muna fatan Allah sa alheri, Allah sa albarka, kuma Allah sa ayi da mu.
Gode ƙwarin ka.
Yau Allah ya gwada muna ranar da aka zo aka yi tambaya akan yara, kuma kamar wanda kuke gani an bayar a bisa ga sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Addu'an da muke yi, Allah ya gwada muna ranar da za a daura aure a kai su gidan mazajen su lafiya. Kuma muna godiya da Allah subhanahu wataala da ya gwada muna wannan rana, kuma rana ce wadda dukkan mu uwaye da masoya duk muna farin ciki a kanta, tare da addu'a wannan haɗakar da an kai, Allah ya sa mata albarka. Mun gode.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya gwada mana wannan rana da aka yi basuwar 'ya'yanmu guda huɗu, Samira, Aisha, Nabila da Fadila, wanda ya kasance da cewa ranar farin ciki ce gare mu. Yaran da Allah ya ba mu, mun ɗauke su mun miƙa su ga wasu kamar da muka ɗauko na wasu. Don haka ga ina fatar Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kwaɓe fitina tsakanin su, Allah ya sanya alkhairi. Bayan haka nan kuma wayanda suka zo daga nesa, ina roƙon Allah ya maishe su gidajen su lafiya.
Masha Allah.
In ce sai in ce alhamdulillah, kuma Allah shi wa wannan tambaya albarka, kuma Allah shi gwada muna ranar da aka zo ɗaurin aure muna raye kuma muna da sukuni. Wannan 'ya'yan namu ne kuma bayinmu ne, saboda ɗiyan Zabarma ne, wanda duk ko abba Zabarme ka tabbata cewa ka san da cewa bawan Gobirawa ne. Don haka addu'a da muka yi musu shine Allah shi sanya alheri, kuma Allah zai sanya, don dama ita addu'a Bagobiri ga Bazabarme karɓaɓɓa ce. Assalamu alaikum warahmatullahi.
A'udhu billahi min shaitanir, bismillahir rahmanir. Na farko muna wa Allah godiya, madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda ya gwada mana wannan rana mai ɗimbin tarihi gare mu, wadda ɗanmu, ƙananmu, ɗan uwanmu ya ga mata ce yana so, kuma uwayenta sun ka amince da cewa ya je faɗa ma uwaye ne. Matsayinmu na uwaye ne, Allah ya kaddare mun zo kuma mun nema, kuma Allah ya kaddare an ba mu domin ba ɗanmu bisa ga sunnar Manzon sallallahu alaihi wasallama. Bisa ga wannan muna godiya ƙwarai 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 da gaske, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya sa wannan abin ya zan sama don shiga aljanna da mu da su gaba ɗaya. Allah ya sa wannan abin da an ka shirya ya zan ayyana da abin da Allah ya shirya. Allah ya sa mata ce, Allah ya sa miji suna na lokacin tsawon rayuwa. To muna godiya ƙwarai, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Me zaki ce ga al'umma?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ka dai san yadda Hausawa suka ce daɗin zuciya a tambayi huska. Da ganin huskata ina cikin farin ciki, ina cikin annashawa. Don haka Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alheri, wanda to an kai lalurar garashi lahiya, Allah ya mai da kowa gida lahiya. Allah shi gwada mini ran da an kai ɗaurin aure. Na gode, ma'asalam.
To madalla jakadiya.
Kaura TV Show and Entertainment.